Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 33.
Dan mani ya taso da sauri ya buɗe mata ƙaramar ƙofa. Har cikin zuciyar shi yana son ya tambaye ta lafiya take kuka, sai dai bai ga fuskar yin hakan ba. Jiya tana fitowa cikin sa'a ta samu a daidaita ya sauke su mata ne ta tare shi ta shiga Samarot ta faɗa sa'ilin da take ƙoƙarin shiga. A Daidaita Sahu ɗin ta fito da black shirt ta saka wa idanunta, ba ta son a fahimci dai kuka domin hakan zai iya zama rauninta. Tafiya kawai suke tana jin zuciya tana ƙara ta farfasa. Idan har abin Aliya zai iya haɗa baki da Aliya su mata ƙazafi irin wannan, ita me zai hana nuna musu nata salon? Gab da gate ɗin gidan Suleiman Mamako aka sauke ta. Ta biya mai adaidaitan kuɗinsa tana shirin buga gate sai ga Naziru ya fito zai je shago. Turu sai tsaya yana mata kallon mamaki dan ya gane ta. Cikin taushin murya ce da ita, "Sannu, yau sannu, yau ke ce a tafi gidan namu?" Mm, ka san komai kama take. Haka ne, ka akwatin na shigar miki da shi. Bata musa masa bata miƙa masa ya wuce gaba ta bi shi a baya. Mai gadin gidan ya bi su da kallon mamaki dan bai san Aliya yan bici ba. Dan sabo ne shi, sai dai ya fota ita kaɗai yake gani. Babu daɗewa ta shiga gida, kuma tun shigar ta yake zaune bai ga fitar ta ba. Balle ya ce ko ta fita ne. Ikon Allah, wannan kamar har ta ɓace, da dukkan alamu dai Aliya ta gwaye ne. Mai gadi ne magana cikin tu'ajibi. Ramla ce ta fito daga falon da tana masifa, wai ta aje kuɗi Nuhu ya ɗauke. Naku tana tozali da Hadiya ta haɗiye masifa ta tagwalo idanuwa cikin kaɗuwa ta ce, "Naziru, wannan kamar Hadiya. Ba kama mace anti, ita ce." Taɓijan yau ake yin ta a gidan nan. Zahira ta tafi, ga wata Zahira ta dawo. Ko roge suka yi hala, abinka da gadon rayuwar uwa. Ta kowa Hadiya dai zuwa gaban Ramla ta tsaya. Sai dai ta ƙare mata kallo ne ta saka mata yatsa na fuska ta ce, "Baki ƙarya ba, sai dai kin yi kuskure. Ba Zahira ba ce ta dawo. ‘Yarta ce ta dawo, don wanda ya mutu baya dawowa. Sannan a iya sani na ta girmi ki, so speak with your respect." Wasu miyau Ramla ta haɗiya ta ja da baya, Hadiya ta ƙista mata yatsunta a fuska. "Ina da matuƙar hatsari, ki kiyaye ni, kar garin kanzaginki ki sa na fara ta kanki." Ta gama magana ta waiga bayan da ta ce, "Naziru, nuna min ɓangaren Hajiya Jidda." Naziru ya ja dogon numfashi tare da saukewa, ya san akwai ƙura yau a gidan nasu. Wannan shi ake kira gobara daga kogi maganin ta ikon Allah. Ya ja jakar kayanta ya nufi ɓangaren Hajiya. Sai ga Hajara ta fito ɗauke da food flask. Tsabar kaɗuwar da ta yi har bata san ta saki flask ɗin ba. "Na shiga uku, Nazir, me wannan abar take mana a gida da akwati? Ke kuma wace ce da zaki min irin wannan tambayar?" Hadiya ta yi magana tana yi wa Hajara kallon wulaƙanci. Naziru kam kasa magana yi, sai aikin kallon ta yake yana jin jarumtar tana burge shi. Ba ta da tsoro ko kaɗan. Gaba gaɗi take magana, ba irin Aliya mai azababban tsoro ba, wanda ita yanzu ne ma ta soya da sanin da ya mata a can baya. "Kar ki sake ki min rashin kunyarki da kika saba, don gidana kika zo." "Gidanki? Wai da gaske gidanki ne? Ban da lokacin kinsu, amma zan wayo ki." Ta ƙarshe magana ta kalli Naziru da ya mutu tsaye ta ce, "Malam Naziru, mu je ko?" Naziru ya gyaɗa kai yana zuwa ya tura ƙofar falon Haja ne ya kalli Hadiya yana faɗin, "Bismillah." Kai tsaye Hadiya ta shiga falon. Naziru ne ya sallama dan tana jin Haja bata cancanci sallama daga gare ta ba. Haja da ke zaune kasan kafa tana karya kumallo ta cika baki da soyar doya. Ya ku ta yi arba da Hadiya bata san ta haɗe doya da ƙarfi ba. Sai ji ta ƙware ta shiga tare babu ƙaƙƙautawa. Hadiya ta dube ta sheƙiƙi ta cikin baƙin gilashinta ta taɓa baki ta nufi kujera ta zauna tana faɗin, "Me abin tashin hankali tsohuwa, har kina neman halaka kanki?" Naziru ya ruga ya ɗauko ruwa ya kawo Haja ta sha, sannan tarin ya lafa, sai da idanunta sun yi jazar har suna fidda hawayen azaba. Haka ta kai dubanta ne gurin Hadiya wacce ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sai karkaɗa yatsun ƙafar da take. "Me kika zo yi gidan nan?" "Ikon Allah, kuna bani mamaki Hajiya. Na ga dai na gidan ubana ne, ina da iko a cikinsa kuma ina da haƙƙinsa. Tunda har ya zaɓi ya kashe min aure, kin ga ko dole a nan zan yi zaman zawarci. A nuna min ɗakina, a gaje nake, ina da buƙatar hutawa." Tsabar kaɗuwa da Hajji ta yi da furucin Adiya jikinta har waki. Adiya ta kai duban ta ga Naziru da ke tsaye yana kallon ikon Allah wanda ya fi gaban mamaki ta ce, "Malam Naziru, a nuna min ɗakina. Sai dai ɗakin Hajja ko na Aliya. Ban iya zama ɗaki ɗaya da Hajja dan bana jure lamarin tsufa. Nuna min na Aliya dan ina gani ta kanta zan fara." Naziru bai ƙasa a gwiwa ba ya ja jakar kayanta ya gaba. Ta miƙe tsaye ta sunkuya daidai fuskar Hajiya ta ƙista yatsunta cikin kakkausar murya ta ce, "Ke tsohuwa, kalle ni nan, daga yau na dawo gidan ubana. Idan har kika yi gangancin shiga gona ta, sai ne bala'in girbe ki. Sai na nuna miki Ƙarfin jinin arna ne ke yawo a sassan jikina, ki kiyaye. Hajiya kan mutuwar zaune tai. Adiya ta juya ta nufi ɗakin Aliya. Naziru ya tsaya bakin ƙofa ya ce, wannan shine ɗakin. Ta karɓi jakarta ta ce, na gode Malam Naziru. Daga haka ta sa ƙafarta ta buɗe ƙofar, ta buɗe da ƙarfi. Aliya da ke kwance cikin farin ciki a dalilin nasarar da take ganin ta cimma, tsabar tsorata da ta yi har sai da ta wuntsulo ƙasa. Cikin firgici ta kalli Adiya wacce ta ƙarasa shigowa janye da akwatinta ba tare da ta yi wa Aliya magana ba. Ta ɗora jakar akan gado, ta zoge zip, ta fito da kayanta, ta nufi wardrobe ɗin Aliya. Ta ɓalle murfin da ƙarfi, ta tattaro kayan Aliya ta watso da su ƙasa, ta ɗaunata ta jera. Sai lokacin Aliya ta yi ƙarfin hali tare da danna tsoron da ta ji ya gama da ta taso tana faɗin, ke uban wa ya baki izinin shigo min ɗaki kai tsaye? Ubanki, ta furta hankalinta kwance. Sai ma ta ci gaba da jera kayanta kawai tana yi tana watso na Aliya. Ubana fa kika ce? Adiya ta watsa mata wani kallo a ɗage ta ce, ƙwarai kuwa, ko kina tantama ne? Aliya ta shiru tana rarraba idanuwa. Ta gama fahimtar irin zafin kan da Adiya take ɗauke da shi, Iris take jira ta rufe ta da duka. Sai kurin ta taɓa baki ta ce, daɗin abin ke ma ubanki ne, idan ma zagi na kika kanki kika zaga. Allah ko? Adiya ta faɗa a shegege, oho miki, kuma wallahi ki daina zubar min da kaya. Ba zai yi ba ki zo har cikin ɗaki na kina min iko. Sannan babu ma dalilin ki na zuwa mana gida dan ba mai neman ki. A ba mai nema na, ni ana ɗauka son zama da ni kuke, shi yasa kuka aikata abin da kuka yi. Sai dai ya za ku yi? Babu wanda ya isa ya kore ni daga gidan nan dan na zo kenan. A tsorace Aliya ta kalle ta, wai da gaske Adiya? Zama za ta yi ita a ɗaki ɗaya gida ɗaya? Adiya bata sake kula ta ba sai da ta kammala jera kayan ta tsaf sannan ta hau gado ta kwanta. Ta kalli Aliya da ɗaurarriyar fuska ta ce, ke je ki ƙara min gudun esin can, ki kuma kashe fanka don bana son iskar ta mara take sa ni. Tsabar takaici Aliya bata san sanda ta fashe da kuka ta fashe da sauri cikin muryar kuka take kiran sunan Hajja. Bayan tafiyar Adiya ne ya kalli iyayensa a fusace cikin ihu ya ce, na rantse da Allah duk wanda ke da hannu cikin yin matata kasafi sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Na kuma sani duk wanda ke ta murmurar ba kowa ba ne ya haɗa ta sai wannan tsinannen tsohon dokta. A sannan zan koya masa hankali zai gane ba a taɓa ni a kwana lafiya. Ya ƙarashe maganar tare da haura bene a fusace. Yana zuwa ɗakin sai rufe da ki dan baya son Daɗi da Mummy su dame shi tunda ba su yarda da shi da matarsa ba a matsayinsu na iyaye. Tsaki Ahmad Maccido ya ja ya dubi Safina da ke shirin bin bayan AA ya dakatar da ita, ke zo mu tafi, in kuma nan zan barki ni ne gaba. Dole Safina ta bishi suka fice jikinta babu laka ta shiga mota inda ya yi mata ta tabbatar ya fushi da ita sai dai ya za ta yi. Duk abin da ke faruwa akan idon yaron Mama tafi da Jagwa tun daga fitar Adiya har zuwa yanzu da ya ga fitar motar Ahmad Maccido. Jikinsa na rawa ya kira M tafi da ya faɗa mai. Cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa ya katse wayar ya tafin gajeren message ya tura Suleiman Mako yana murmushin gefen baki. Yana ganin su Daɗi sun tafi ya shirya tare da ficewa. Shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyar shi. Da gaske fa ba zai iya rayuwa babu Adiya ba. Haka zuciyar shi ke ta raya mai. Dole ya bi kowace irin hanya ce domin ya dada ita, duk da har yanzu ba wai son ta yake ba. Kawai dai yana son su rayu tare ne har zuwa ƙarshen numfashinsu. Sannan matsayinta a gunshi daban yake da kowace mace a duniya. Yadda yake zuba gudu ikon Allah ne kaɗai ya kawo shi gidan Shagari lafiya. Kamar daga sama kwalamfa da Shagari suka ga ya faɗo musu a falo. Sai huce yake kamar baƙin kumarci. Ya nemi kujera ya zauna yana dafa forehead ɗinsa. Don wani sara kan shi ke mai kamar zai rabe gida biyu. Subhanallah, me kuma ya sake faruwa? Ba dai biya mata kai kuka yi faɗa ba. Yawar Lamfar yana baro wajen zaman shi yana ɗaga fuskar yayi. Lamfar diya ta tafi shikenan sun yi nasarar raba ni da matata. A zabare suka kalle shi a tare suka ce, ta tafi ina? Ban sani ba wallahi. Useless human being ne yake ƙoƙarin raba ni da ita. Shagari ya miƙe ya nufi kwalbar syrup ya juya kwab ya mixing da wasu sannan ya ƙaraso ya miƙa mai ya ce, na san in ba sha kai ba ba za ka samu nutsuwa ba. Eh kalli kwab ɗin har ya kai hannu zai amsa ya tuna alƙawarin da ya wa Diya. Kai kawai girgiza ya ce, Shagari please zubar da shi. Na ma Diya alƙawari ba zan sake sha ba. Yadda suka sake baki suna kallon AA ne ya sa shi miƙiya kawai ya ɗakin da ya saba zama. Kwanciya ya akan gado yana jin kanshi na tsarawa. Irin wannan yanayin syrup kaɗai ke kawo mishi sauƙi sai dai ya wa Diya alƙawarin ya daina sha. Wayar sai ya ɗauka ya kira ta sai dai har ta gama ringin ba a ɗauka ba. Ji yake kanshi kamar zai tsage saboda ciwon da yake mai. Paracetamol kawai ya sha ya kwanta. Aliya kuka sosai ta sawa Hajiya tana ce mata lallai sai Adiya ta bar musu gida. Hajara da ke zaune ita ma gani Adiya ta yi ta sa ta zuwa gaba tana daga tana daga zayin ta ce, Hajiya wai auren ne ya mutu ko me?
Dan ni kan bana ji ko ni zan iya zama da yarinyar nan bare Aliya. Iskar bakin ta Hajiya ta fesa ta kalli Aliya tana shafa kanta ta ce, ki yi haƙuri ki shiru, bari Sule ya zo ya fitar mana da ita daga gidan nan. Dan ni kaina ba zan iya zama da ita ba, rashin kunyar ta har tsoro yake bani. Ɗaki na fa, ni dai ta fitar min daga ciki yanzun nan. Aliya ta yi magana cike da sakarci. Hajara fusace ta ce, mu je aini da ƙwari na. In na mata tsawa ta fito. In zaman ne ta je ɗakin ki na gun Salwa ta zauna, amma ba nan ba. Nan ta gaba, Aliya na binta a baya. Tana tura ƙofar ɗaki suka ga Adiya a kishin gida kan gado ta sa laptop a saman cinya da tana son tura email ne. Ko kallon su bata yi ba har suka zo zabar ita. Hajara shiga da masifa ta ce, ba zai yi ki zo haka kawai ki ƙwace yarinya ɗaki ba. In har kin san zama zaki na kwanaki, to ki tattara ki koma sashen mahaifinki can gun matar shi, ba nan ba. Har yanzu bata kalle su ba, ba kuma ta da niyyar kallon nasu. Hajara ta ƙara ɓaci ta ce, Adiya, malama, ba magana ake miki ba? Yanzu ma bata kalle su ba sai kifa da take danna. Hajara ta kalli Aliya ta ce, ina ta saka yin nata? Ba so mu maida mata su can, in ta ga ba komai nata a nan ai dole ta tafi can. Sai yanzu ta ɗauko ta kalli Aliya, kallon da haka kawai Aliya ta ji ta kame. Bismillah, zaki gwada ne? In ta gwada dukan ta zaki, to ni sai ne ai. Hajara ta yi magana fusace, bismillah. Ke ma ai ba hana ki ne ba. Gwada ki gani, dan lokaci ne za mu gane wa ke shakkar wani a gidan nan. Hajara nan ta fara tunanin in ta yi me zai faru. Yan bakin ta ta haɗiya, ke dai san baki da tarbiyya ko? Kafa da ta ɗauke ta ce, da alama har yanzu Hajiya bata san abin da kike aikata a gidan nan ba, yaya? In fita in sanar da ita ne? Nan da nan gaban Hajara ya faɗi. Ba dai Adiya ta san kayan abincin da take sata take sawa a saida mata tana tara kuɗin ba. Dan kaf gidan nan daga ita sai Naziru suka san sirrin nan. Hankalinta ya tashi, ta kau da kai tana ƙoƙarin danne halin da take ciki ta ce, ba na son tashin hankali da 'yar ciki na ne, sai dai dole yau ki bar ɗakin nan. In ji wa kenan? Adiya ta yi magana tana ci gaba da rubutun da take. Ƙofar Hajara ta yi ta nufa hanyar fita. Murya Adiya ta ji ta ce, in kin fita ki rufe ƙofar. Sannan next time in zaki shigo ki jira baki izini. Mamaki ne ya kama Aliya, ta kai ce yasa ita ma ta fita ta banko ƙofar kamar za ta fasa ta. Wayarta ta ɗauka ta kira Muhammad tafi da ta ce, Dakta, yaushe za ka zo ka tafi da matarka? Dan tana nan a gida kai take jira. Yau zan zo da ganta, in ya so gobe sai mu kama hanya. Yayi magana cike da zumuɗi wanda jin hakan ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Dan ta waya ta sanar da Suleiman muku akan Adiya na gida. Ran shi a matuƙar ɓaci ya dawo daga ofis, ko ɓangaren shi bai je ba ya nufi faɗin Hajiya. Tsawar da ya je an yi ne ta ya sa shi jan birki. Nan ya ƙara azamar shiga ya ga me ke faruwa ne. Yana shiga Adiya tana zabga Nuhu wawan mari wanda sai da ya faɗi ƙasa. Hajiya da ke ƙoƙarin fitowa ita ma jin tsawar ya sa ta dogarowa da walking stick ɗinta. Ta ja ta tsaya ta ce, yau me nake gani? Uban me ya miki zaki zabga mai wannan marin? Adiya ko kallon ta ba ta yi ba, idan tana kan Nuhu ta ce, in na sake maka magana wallahi sai na karya ka, fito da abin da ka ɗauka. Suleiman makoran samu mugun ɓaci ce, Diya, da farko me ma kike a gidan nan? Sannan me Nuhu ya miki da zaki mai wannan marin? Hannu da ƙyasa Nuhu tana mashi wani kallo, hawaye ne kawai ke zubo mai dan marin ya shige shi. Ke da tsoro yake kallon ta, sai dai kam ya ƙi cirowa. Ran Suleiman Mamako ya gama ɓaci ce, Nuhu tashi ka fita. Ya kuma ɗauko jakar ki bar min gidana, ai bana ji na baki izinin shigowa. Kallonsa ta kawai ta sake murmushi tana kallon inda Nuhu ya bar falon da sauri. Sannan ta dawo da duban ta kan Suleiman Mamako ta ce, Abin Aliya, ka san matsalar in aka ce gida, tushe, mahaifar mutum. To fa duk inda mutum ya je, komai daren daɗewa sai ya waiwaye gida, don haka na zo gida kenan. Ta girgiza kai sannan ta koma ciki ta bar shi tsaye. Hajiya ciki da masifa ta ce, ko ma menene, ka sa ta bar min ɓangare na, dan tunda ta tako har yanzu ko ruwa ban sha ba na tsaye. Hajiya ki yi haƙuri, yau ne kawai, gobe za ta koma Kano, mijinta zai zo ya ɗauke ta su tafi. Cike da mamaki ta ce, Abdul ɗin Kano ya koma? Nan ya sanar da ita abin da ya faru. Salati ta saka tana cewa, wannan yarinya za ta kai aikata abin da ya fi haka ma. O ni Hajji Jadda, wannan haihuwar ta a zuri'ata ta bar min tabo. Yanzu mijin nata yana hanya zai zo, a yanda wannan fitanin ne take na san ko fita aka ce ta yi ba yi za ta yi ba. Zan ce a kawo shi falon ki, in ya so ke sai ki kira ta, in ta fito sai ta gan shi. Dan ta san dole ne sai ta bi shi. Na Hajiya ta jinjina kai, shi kuma ya koma ɓangaren shi. Dan ganin Adiya karya a gidan nan ya sa duk ya ji bai son zaman gidan. Dan tabbas ya san rashin zaman lafiya ya same sa, dole ya tattara ta ta koma. Yan tafi da ne ya fakin harabar gidan, kamar daga sama sai ga Aliya ta taho sanye da hijab. Yanda ya ga idanuwanta ya sa ya ce, Aliya, ashe ke ce? Da har na ɗauka Diya ta ce. Murmushi ta cikin sanyin murya tana tari sama sama ta ce, yaushe za ka wuce da ita? Gobe da safe, ki dai ki tabbatar kin sa ta ta fito kamar yadda muka tsara.
Ɗazu na ce ki ce baki da lafiya, in ya so zan turo mota ku shiga da niyyar zuwa asibiti. Kai Aliya ta gida ta ce, amma auren naku sai yaushe kenan? Tsaki ya ce, ke dai me damuwarki da aure na da ita? Ba dai ɗan shaye-shayen can kike so ba? In ta tafi sai ku je ku ƙarata. Aure ne tsakanin da ita ba fashi. Ba kuma wanda ya isa hana a ɗaura shi. Ya ƙarasa maganar yana ciro wata jaka, direba ɗinsa ya yi saurin riƙewa ya ce, yi maza ki koma, ban san a gani da ke. Sai da ya kira Sulaiman Mako sannan ya turo Naziru ya zo ya raka shi ɓangaren Hajja. Hajja ta sa aka jera mai jus da ruwa, sannan Hajja ta fara ƙwalla ma Adiya kira. Ta fi kira 10 bata leƙo ba kafin ta tashi ta shiga ɗakin. Tana kwance ta sa headphones a kunnenta. Kallon Hajja ta wacce ta galla mata rara ta ce, ba kiran ki nake ba, zo nan. Kamar ba za ta tashi ba kuma ta taso. A falo ta tsaya daga jikin ƙofa tana ƙarewa M tafi da kallo wanda yake washe baki da ya ganta. Hajja ya miƙa jakar da direba ɗinsa ya je. Wani kwali ya ciro ya miƙa wa Hajja ya ce na Diya ne. Buɗewa Hajja ta yi tana cewa, ah, wannan abin arziki daga zuwa. Kai ko fushin ta yi aure kan aure ma baka yi ba. Allah ya ma albarka. Ganin sarƙar gwal ya sa ta zaro ido ta ce, bayan Allah. Murmushi ɗan dattijo yan tafi da yana cewa, ke kuma ga naki. Juyawa ta yi ganin manyan adamfafi guda biyar ya sa daɗi ya kama ta, ta ce, Adiya, zo ki godiya. Mai da kayan ki koma ciki. Murya Adiya ta katse ta. Kamar ta yi masifa sai dai da kunya a gaban siriki ne ta miƙe ɗauke da jakar. Hannunta Adiya ta riƙe tana cewa, ki bar jakar. Harara ta kalla mata sannan ta ciki. Diya ta nufi kujera ta zauna. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon shi duk ya rikice ya ce, Diya, I really miss you. Ta zaki min haka? Ko tausaya ƙaunar da nake miki baki ba? Aliya tana laɓe a ƙofar shiga ta taɓa baki ta ce, wannan tsohon amma san ba shi da kunya. Diya ta kalle shi ta sauke ƙafar ta tana murmushi tana cewa, me kai zaka ba mai gidan nan a maimakon sai da irshi da zai yi? Kallon ta yayi zai magana ta ce, ka san halina, in ka min ƙarya ba za mu wanye lafiya ba. Bai dai gashi na bar gidan mijina zan bi gaba? To ya zama gaskiya ce tsakanina da kai. Kamfani ɗin Ahmad Maci ɗaya ke so. Ni kuma ina da plan na yadda zan ƙwato mai shi bayan sun yi bankrupt. Baki ta taɓa ta ce, yanzu suna da kuɗi, ta ya za su yi bankrupt? Diya, wannan ba zancen ki ba ne. Duk sanda muka koma Kano zan sanar da ke. Ok, Aliya fa, ya aka kasanta? Ruwa ya sha da ke hannunsa ya ce, Diya, me yasa muke maganar wasu ne? Magana tsakanina da ke ya dace mu yi. Yi magana yana ɗan muskuɗowa daga zaman da ya. Matsalar ka san kai ma babin ka zan ba. Tunda na sa ƙafa na gudu kana tunanin zan koma? Nan da nan fuskar shi ta rikide ya fara huro hanci saman goshinsa, ta ɗan matsa kaɗan ta ɗago wayarta tana ɗan jujjuya ta. Tsaki ya ce, kin san baki da wani option da ya wuce ki bi ni ko? Dan ki matata ce, ni ne mijinki na farko. Wani ɗan ƙaramin dariya ta saki kawai ta kunna voice note a wayarta. Idanuwa ya zaro. Aliya da ke makale bata san sanda ta shigo ba. Jin M tafi da na magana da ita bayan ita sai da ya shigo ta ji labarin ya zo. A hankali ya tashi tafi da ya ce, kina nufin ke ce ɗazu ba Aliya ba? Ka faɗa ta ɗaga tana kallon shi ta ce, ka dai confessing akan aure na za ka yi, kaga kenan baka da aure na yanzu. Don haka daga kai har ita wacce ba ta da hankali, ku cire haukar ku nake da nafin ɗina in har ba police kuke so na kira muku ba. Jikin Aliya har rawa yake saboda tsoro, ya za ta in iya ya ji abin da ta shirya. Amma ai ba laifinta ba ne, umarnin M tafi da ta bi. Kallon Adiya ta ce, Diya. Marinta Adiya ta yi kafin ta ƙarasa magana ta ce, ki wuce ɗaki yanzu nan, an jima zan yi lokacin ki. Kasa masa ta ta wuce ɗaki jikinta har rawa yake. M tafi da ya kalle ta ya ce, Diya, har yanzu ke yarinya ce. Ke kin san ba abin zai hana na auren ki, ina miki wani ki bi ni gobe kafin ki zo kina roƙona akan na aure ki. Ka gaida jikokinka, sannan kuɗinka ka rubuta akan nan ba zan fara tura ma abin da nake da shi. Tana kaiwa nan ta ciki. M Tafida ya gwafa tare da jinjina ƙarfin halin Adiya, lalle dole ya nuna mata akwai bambanci tsakanin shi da ita. In ta san wata kuma ai bata san wata ba. Wato shi za ta raina hankali ta yi amfani da kamarta da Aliya. Tuntuni ya yi mata tanadi kala daban-daban, idan wannan hanyar da ya bi bata kai aiki ba, akwai wacce zai bi da yake da yaƙinin ita kam dole ya nasara. Da wannan tunanin ya miƙe ba tare da ya bi ta kan kayayyakin da ya kama ta ce ba ta so bai fice abinsa. Yana shirin shiga mota, dan har direba ya buɗe mai ƙofa sai ga Sule Mako ya fito daga ɓangaren shi. Cikin tafiyar sauri ya iso wurin shi, ina fatan dokta ta amince za ta bi ka. Murmushin gefen baki ma'am tafi da yana shafar tumbin sai ce, kar ka da Malam Suleiman, ba ni zan tafi da ita ba, ita ce za ta maka kanta gare ni. Ikon Allah, to ban ita taka ba, dan ban san wace gadar zaren ka shirya mata ba. Da kam na ce abin da wuya, kai gurguwa da auren nesa. Duk da haka ka yi a hankali dokta, ka iya takunka domin yarinyar nan fa ba ƙaramin hatsabibiya ba ce. Yadda ka san tana aiki da rauhanai.
Tafi da ya jinjina kai dan ya gama fahimtar hakan, duba da yadda cikin ƙanƙanin lokaci ta wargaza mai shiri. Idan bai da gaske ba, yana ji yana gani wankin hula zai kai shiga dare. Suleiman ya miƙa mai hannu suka yi musabaha. A sauka lafiya dokta, ina fatan shirinka na gaba ya aiki don wannan da alama ta wargaza mana shi. Ba tare da M tafi da ya magana ba ya bashi hannu, daga nan ya juya ya shiga mota. Direban shi ja suka tafi kafin Suleiman Mako ya koma cikin gida, zuciyar shi cike da alhini. Dan ko M tafi da bai gaya mai ba, ya ga rashin nasara tattare da shi. Sai dai bai sani ba ko shirinsa na nan gaba ya aiki akan Adiya, don shi yanzu har ya fara shakarta. Karo na biyu kenan da AA yana kiran wayar Adiya amma ba ta yi picking ba. Wani irin ƙololin baƙin ciki ne tokare mai makoshi. Wai shi kenan ana nufin ya rasa Diya? A fusace jefar da wayar shi kan gado, Allah sa ta bugi filo, sai filo ya tare ta da ta faɗo ƙasa. Kasa jure ya tashi da sauri ya je falo ya kalli Lamfar ya tara mai hannu, ba na haɗin da ka yi min ɗazu. Ba zan iya juriya ba, dole sai na sha, idan ba haka ba ɓacin ran da nake ciki zai iya sa na aikata ba daidai ba. Lamfar ya ɗauko ya miƙa masa, AA ya karɓa tare da kafa kai ya shanye. Idan gwarar da empty cup kan center table. Nan da nan jijiyoyin kansa suka tashi burɓin burɗin, idanun shi kuma suka ja. Adiya tana kwance tana wasafa ina za ta samu kuɗi ta biya M Tafida dan ya sakar mata mara ta yi fitsari. Ba ta son ta karɓi kuɗin AA ko don ta ta kasafi da Aliya da abanta suka yi mata na cewa saboda kuɗi ta aure shi. Ta san duk inda AA yake hankalin shi a tashe yake, musamman da ta ƙirga awannin da ta yi ba tare da shi ba. Zumbur ta miƙe tunawa da wayarta da ta yi, bari ta kira shi ta kwantar mai da hankali. Sai dai ba za ta taɓa faɗa mai a inda take ba, sai dai in shi ya gano da kanshi, wannan kuma wani abu ne na daban. Da miss call ɗinsa ta fara cin karo sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi, da sauri ta maida mai kira. Haɗin da AA ya sha ya fara mai aiki, ya ji wayar shi ta ringing, da sauri ya fara neman ta kamar wani zararre ya ɗauki wayar. Duk da ya fara gani dishi-dishi, amma hakan bai hana shi gane sunan Adiya da ke kan screen ɗin wayar shi ba. Hello? Diya, ina kika shiga? Sai kira nake baki ɗauka ba. Gabaki ɗaya kin tayar min da hankali. Me ka sha Aziz? Ba ka yi min alƙawarin za ka daina shaye-shaye ba? Diya, na kasa jure rashin ki shine na sha kaɗan. Wannan ya nuna baka buƙatar na dawo gidanka. Ta yi magana cikin fushi. Diya, daina shaye-shaye farar ɗaya ba abu ne mai yiwuwa ba. Idan muna tare sannu sannu zan daina. Tunda ko yanzu na rage sha. Da kaso 60% wata rana zan daina duka, ki yi min addu'a. Ajiyar zuciya ta yi, ta san abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da matuƙar wahala a daina cikin lokaci ƙalilan. Allah shirye ka Abdulaziz. Ya tsarkake ma zuciyarka. Ka daina aikata hakan. Amin mahaifi, kina ina in taho? Zuciyata cike da muradin ganin kyakkyawar fuskar ki ne kewarki sosai Diya. A haka zaka zo bayan a buge kake? Ke kike ganin haka, amma ni na san ban yi buguwar da zan gagara zuwa gunki ba. Ki bar ni na zo don Allah. Ya ƙarashe magana kamar zai sa kuka. Ba na son kai tuƙi cikin maye, ka bari sai gobe ka zo ɗin, ba zan iya ba. Wanda da murya ta yi ta dinga lallaɓa shi har abin da ya sha ya ci ƙarfin shi. Daga nan zaune na nauyin bacci ya ɗauke shi. Duk wayar da suke shagarin Lamfar na zaune suna kallon shi. Ya zame musu tamkar talabijin. Tun suna mamakin shi har ma ya fara ba su tsoro. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.